Wala zakka wa qasun minan na'am ko? Bismillahir rahmanir rahim. Wala zakka wa qasun minan na'am kaza kama dunan nisabi wal ya'um wa asalun fakihatun ma al khurar iz hiya fil buqtati mimma yuddahar wa yasulu nisab min sinfaini kaza bin wa firratin min aini war ra'anu lil ma'az wa butu lil irab wa baqarun ila al jawami sisdihab al qamhu lish sha'ir lis sulti yusar kazal qadani wa zabibu was simar masrifu wal faqiru wal miskinu gazin wa idqun amilun madinu muwallaful qalbi wa muhtajun garib ahraru islamin wa lam yuqbal murib. To wala zakka wa qasun minan na'am, ba a fitarwa da waƙasi na daga dabbobi zakka. Yanzu misali daga tumakai ko awakai 40 har zuwa 120, wannan 80 ɗin da ta ƙaru duk waƙasi ne, ba komai a kansu. Yanda za a ba da zakar awakai 40 haka za a ba da zakar awakai 120. Wannan 80 ɗin da suka ƙaru ba su ƙara zakar ba. Kaza kama dunan nisabi, haka nan duk dabbar da bata kai nisabi ba, da zai zama yana da awakai ko tumakai 39 ko shekara 10 suka yi a hannunsa, in dai ba su cika 40 ba to ba zakka a ciki. Ba zakka a ciki. Ko yana da raƙuma guda huɗu, ko shekara nawa raƙuma nan huɗu za su yi a hannunsa ba shekara a ciki, sai sun kai 5. Wal ya'um ya gama dukkan nau'o'in na dabbobi, duk wanda ba su kai nisabi ba ba zakka a ciki. Wa asalu, haka nan kuma ba a fitarwa da zuma zakka, ba zakka a cikin zuma. Fakihatun, haka nan abubuwan marmari a ma'alhurar tare da kwarra da abin da yake in ya bushe lalacewa yake, kamar lemon zaƙi ko kamar tumatiri, duk ba zakka a ciki. Isiya domin ta zakka fil muqtati tana cikin abin da yake karɓar jibantaka, wato abin da ya isa ya riƙe mutum a matsayin abinci. Mimma yuddahar, daga duka abin da kuma yake karɓa ajiyuwa, sai abin da yake karɓa ajiyuwa, abin da ba ya karɓa ajiyuwa ko da zai riƙe mutum a matsayin abinci ba zakka a cikinsa kenan. Wa yasulu nisabu min sinfaini, nisabi na samuwa daga abu iri biyu. Ina misali ka zahabin wa firratin min aini, kamar zinari da azurfa a cikin kuɗi. Idan yana da dinari 10, dirhami 100 suka shekara, to sai zakka ta wajaba a cikinsu. Warra'anu lil ma'azi istihab, ana haɗa tumakai da awakai. In yana da tunkiya 20, akuya 20 suka shekara, sai zakka ta wajaba. Wa butu lil irab, haka nan raƙuma irin na Hurasan masu tozo biyu su ne buhutu, ana haɗa su da raƙuma irin na Larabawa masu tozo ɗaya ɗaya. Wa baƙarun ilal jawami istihab, haka nan shanu ana haɗa su da jamusai. Jamusai su ne shanu masu manyan jiki masu ƙananan ƙafafuwa, gajerun ƙafafuwa. Alƙamu lisha'ir lissultu yusa, ana haɗa alƙama da sha'ir da sulu. Da a ce zai noma alƙama a wusuƙi biyu, ya noma sha'ir wusuƙi biyu, ya noma sulud wusuƙi ɗaya, ya zama noman nasa gaba ɗaya ya kai wusuƙi 5 daga wannan ire-iren abinci guda uku, to sai ya haɗa ya fitar musu da zakka, don an ce duk asalinsu ɗaya ne. Wasu malaman sukan ce wai asalinsu iri ne da aka bayar ga Annabi Adam sanda za a saukar da shi daga aljanna, da ya zo duniya sai ya shuka irin, to cikin irin akwai wanda ya shuka da safe sai wannan irin ya zamo alkama, akwai wanda ya shuka da rana sai wannan irin ya zamo sha'ir, akwai wanda ya shuka da yamma sai ya zamo sulun. Kazalka ne, haka nan ma masu yawo masu wato 'ya'ya a jikinsu, masu 'ya'ya a rufe, wa shi ma ana haɗa su, su turmus, su jalban, su lubiya, su basila, to duk irin wannan ana haɗa su a wajen zakka. Wasu zabibu, haka nan duk nau'o'in zabibi, duk nau'o'in inabi ana haɗawa, in ya kai su biyar a fita masa zakka. Wasu mar, haka nan 'ya'yan itatuwa dabino kowane iri ana haɗa shi da ɗaya. Masrifuha, wanda ake ba zakka, alfaqiru talaka, wal miskinu da wanda yake miskini, wato su ne wanda Allah ya faɗa dai a ayar inna masadaqatu lil fuqara'i, ana bayarwa ga fakiri shine wanda yake ya mallaki wani abu amma ba zai ishe shi ba. A masabar Imam Malik, ko da a ce ya mallaki nisabi amma bai ishe shi abin da yake buƙata na shekara ba, to a ba shi daga zakka. Shi yasa ta yiwu a ce mutum shi kansa ya karɓi zakka, amma kuma a ce shi ma ya wajaba a kansa ya fidda zakka. Sai miskini shine wanda bai da komai, shine wa huwa ahwaju.
Gazin, sai kuma mai yaƙi don taimakawa addinin Allah. Shi mai yaƙi don taimakawa addinin Allah ko ya fi kowa kuɗi a garinsu, za a ba shi zakka, tunda dai ya ƙyale maganar kula da kuɗin nasa ya fita yaƙi don taimakawa addinin Allah. Wa itqun, haka nan ana ciyarwa daga zakka don ‘yanta bawa, shine war riqabi. Amilu, sai mai aikin zakka wanda yake aikin zakka tara ta ko raba ta, to da ya cancanci a bashi daga zakkar. Madinu, sai kuma wanda ake bi bashi. Muwallaful qalbi, sai kuma wanda yake ake ƙoƙarin taro zuciyarsa. Wa muhtajun gari, sai matafiyi da ya buƙata. Wayannan takwas ɗin fa ana ba su daga zakka a raru Islami in su zamo 'ya'ya musulmi ba bayi ba, banda shi bawan kenan da aka faɗa. Walam yuqbal murib, wanda ya zo ya da'awar ɗaya ne daga cikinsu amma ya zamo ana kokwanto yana da gaskiya ko bai da gaskiya, ba a ba shi ba. Dan ya zo ya ce shi fakiri ne, in ba an tabbata fakiri ba ne ba a ba shi daga zakka ba. Fasalu, wannan fasali ne. Zakatul fitri, zakar fidda kai, sa'un, sa'i ake bayarwa daga dukkan wanda za a fitarwa, wato mudannabi huɗu. Wata jib, tana wajaba an musulmin, daga shi kansa musulmi ya fitar wa kansa zakar fidda kai, wa man bi rizqihi dulib, da kuma dukkan wanda aka neme shi da ciyar da shi. Duk wanda ciyar da shi yake ya wajaba a kansa, to wajibi ne ya fitar masa da zakar fidda kai. Min musulmi, amma fa wanda suke musulmi. Bijulli aishil qaumi, ana fidda zakara daga mafi yawan abincin garin mutanen garin. Ya lituguni hurra, ana fidda ita dan da wadatar da wanda yake da musulman musulmi fil yawmi, a ranar idi, don ya zamo musulmi ba sai sun buƙata ba. Shi yasa aka shar'anta fidda zakar fidda kai. Aka shar'anta fidda zakar fidda kai. Kuma a wajen Malikawa suka ce a iya raba ta, a iya ba da ita ya rage kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku ma kafin idi. Akwai wanda suka ce tun farkon watan Ramadan ma in aka ba da zakar fidda kai ta wadata. Kuma aka samu saɓani musamman daga malamai na daga baya. Idan aka ɗau kuɗin aka bayar, ƙimar wato sa'in aka bayar ya wadatar ko dole sai sa'in? To wasu da yawa suka ce in aka ba da ƙimar ma ya wadatar, musamman in aka dubi halin rayuwa na yau. Wani wanda yake talakan dan ka ba shi abinci, yanzu ka ɗau sa'i na shinkafa ka ba shi, to kuma da me zai haɗa kayan miya ko da me zai dafa ta? Shi kansa da fatan yana buƙatar wani abu, musamman irin rayuwa tamu ta birane. Da can rayuwa da ake ko da a nan garin ne, sanda gari bai cika irin yanzu ba, ka iya buƙatar itace ka fita darbejiya ka ɗan tsamo wanda za ka ƙona ko ka tsuntsunto kararen da za ka haɗa ka yi girki. To amma yanzu ina ma gonakin suke, ina darbejiyar? Babu. Wasu suka ce a'a, tunda dai asali ga yanda aka ce a yi, to yanda aka ce dai a yin haka za a yi, a bayar daga abincin. To shine dai akwai magana, akwai saɓani da yawa tsakanin malamai akan wannan. Alhamdulillah, sai a tashi kitabu siyami ko? Kaga ai an gama zakka ko? Saura azumi ko? Assalamu alaikum, sauka lafiya, sauka lafiya.